Wannan hari da jiragen yaƙi suka kai kasuwar Jilli da ke kan iyakokin jihohin Borno da Yobe shine karo na 13 da ake zargin irin wannan kuskure ya faru, abin da ke ƙara jefa tambayoyi kan ingancin dabarun sojoji da kuma hanyoyin tantance bayanan sirri kafin kai hare-hare. Wasu ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama sun nuna damuwa kan yawaitar irin waɗannan hare-hare da sojojin Najeriya ke kaiwa kan fararen hula, da ke ganin duk da cewa sojojin na ƙoƙarin yaƙi da Boko Haram ne, wajibi ne a ƙara inganta hanyoyin tantance fararen hula da 'yan ta'adda domin kaucewa asarar rayukan fararen hular. Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ne a Najeriya, ya ce abin da yake faruwa na irin waɗannan hare-hare abin tashin hankali ne, musamman ganin yadda aka gaza magance su.
An yi na ɗaya kuskure, an yi na biyu kuskure, an yi na uku kuskure. Wannan shine na 13 da aka zuba wa fararen hula ruwan wuta ba su ji ba ba su gani ba. 'Yan Najeriya ba su samu hutu a wajen 'yan ta'adda ba, ba su samu hutu a wajen jami'an tsaro ba. To wace inuwa ce ta rage wa fararen hula da za su iya zama su huta? A gaskiyar lamari akwai damuwa mafi girma.
Gwamnatin jihar Borno dai ta ce ta rufe wannan kasuwa shekaru 5 da suka shuɗe, inda na tambayi Malam Dauda Iliya mai magana da yawun gwamnan jihar kan matakan da aka ɗauka tun daga wancan lokacin, sai ya ce.
Duk wasu garuruwan da gwamnati ta san da zamansu ta tsugunar da jama'a, to dole akwai kasuwa wancan wurin, kuma gwamnati ta san da zaman kasuwan, jami'an tsaro sun san da zaman kasuwan, kuma za ci gaba da hada-hada a wancan kasuwan. Amma abin da muke so mu jaddada nan shine wancan kasuwan an kulle, kuma akwai kasuwanni daban-daban, ba ɗaya ba ba biyu ba, a wancan yankin wanda jama'a suna gudanar da harkokinsu, jami'an tsaro suna can, al'umma suna can, gwamnati tana can, ta san da zaman wayannan kasuwanni.
Masana tsaro kamar Air Commodore Ahmad Tijjani Baba Gamawa mai ritaya na ganin matuƙar ana son magance irin waɗannan kurakurai sai al'umma sun taimaka wa jami'an tsaro.
Abin da muke so mutane su gane shine dole ne fa a tsaya a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare. Dole su ma mutanen da suke zaune a wayannan wurare dole su ba da gudumawa na bayanai da ba a sai akan abubuwan da suke faruwa domin a kaucewa wannan abubuwa da suke faruwa. Amma a zahirin gaskiya abubuwan da suka faru ba na daɗi ba ne.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa jami'an tsaro sun samu bayanan sirri tun kafin wani mummunan hari da ya auku a garin Benisheikh, to amma ba iya ɗaukar matakai da suka kamata ba.
Credible intelligence was received that this madmen.
Ya ce an samu sahihan bayanai na sirri kan cewa waɗannan mayaka za su kawo hari zuwa wannan sansani kwanaki 3 kafin a kawo harin. Amma ban san yaya aka yi har aka kai harin ba tare da ɗaukar matakai da suka kamata ba. Ko da yake wannan ba lokaci ne na ɗora laifi kan wani ba, amma ina ganin akwai buƙatar sake fasalin tsarin tsaro da ake amfani da shi a yanzu.
Security architecture.
Masana tsaro da al'umma na nuna damuwa kan zargin gazawa wajen amfani da bayanan sirri, lamarin da ke haifar da tambayoyi kan matakan tsaro, inda hukumomi ke cewa suna duba lamarin tare da alkawarin gyarawa a nan gaba. Al'amin Suleiman Muhammad, Freedom Radio, daga Arewa maso gabashin Najeriya.